Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wata ranar ta daidai da huɗu a 14 ga watan uku, miladiya ta haihuwar Annabi Isa in saha shekara 2024. Mun zo don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda jiya mun shiga sabuwar sura, ita ce Suratul Qasasi, ma'ana sura ta 28 in ka ɗauko lissafi daga sama daga Suratul Fatiha. Mun fara karatu a cikin Suratul Qasasi, mun karanta ayoyi guda uku, wanda yau insha Allah kuma za mu tayi akan aya ta huɗu. Ubangiji ta'ala ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Ubangiji ta'ala ta huɗu ya ce: inna fir'auna ala fil ardi. Lalle Fir'auna, wanda mun yi bayani akan Fir'auna ɗin nan a ayoyi da suka gabata, cewa Fir'auna sunan sarauta ce ta Misra, wanda Fir'aunan da ake magana a wannan sura ko a wannan aya, Fir'aunan da ya zamani da Annabi Musa alaihi salam, shine Ubangiji ta'ala zai ba da labarinsa. Ya ce: inna fir'auna ala fil ard. Lalle Fir'auna ya yi girman kai a bayan ƙasa, ma'ana a cikin ƙasar Misra. Ya yi girman kai ta hanyar nuna cewa shi ne abun bautawa na ƙololuwa. Ma ya zo ya magana ma akan cewa lalle babu wani abun bautawa da ya sani banda shi. Ya yi girman kai, kuma girman kan nan nasa ya san gaskiya ya taki, tunda Allah madaukakin sarki ya ce: wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Saboda haka kenan ashe Fir'auna yayi girman kai a wannan ƙasa ta ɗaukan kansa cewa shi wani ne, dan ya take gaskiya. Ya ce: ana rabbukumul a'la. Ya ce ni ne ubangijinku na ƙololuwa, in ma akwai wani ubangijin to shine sama da Allah, a'udhu billah. Wani gurin kuma da tabargazarsa ta kai tabargaza yake cewa: ma alimtu lakum min ilahin gairi. Yace ban san akwai wani bauta na daban wato ainihin bayana ba. Fa auqidli ya Hamanu ala tin faj'al li sarhan la'alli ablughu la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadiba. Saboda haka ainihin gayawa wazirin sa Haman, ya ce ai masa dogon bene, ai masa gini, ya taka ya leƙa sama wai ya gano wannan Allah da yake da'awar shine ya turo Annabi Musa. Kai yana tsammanin ma wannan magana ta ce akwai wani Allah bayan yi ƙarya ce. Ma'ana ya yi girman kai, shine Allah ce ala fil ardi. Ya yi girman kai, ta'azzama fil ardi Misra, ya yi ainihin girman kai a cikin ƙasar Misra. Waje ala ahala hashiya, kuma ya sanya mutanen wannan ƙasa tasa inda yake shugabanci, ƙasar Misra, sai ya sanya su shi'an, ma'ana firakan. Kalmar shi'a tana nufin ƙungiya ko jama'a jama'a. To ya raba ainihin waɗannan mutane sun zama ƙungiya ƙungiya. Akwai Bani Isra'ila, akwai kuma Ƙibɗawa, wanda Bani Isra'ila ɗin nan su ne ƙabila Annabi Musa alaihi salam, su kuma Ƙibɗawa su ne mutanen Fir'auna. To ta hanyar rarraba musu kan wannan da ya yi, to wannan yana daga cikin tsarin fir'aunanci. Ma'ana duk wani wanda yake mulki a duniya yanzu, idan yana yin tsarin mulkinsa na fir'aunanci, za ka ga haka ne. Kamar yanzu ka ɗauki Amerika, ka ga yadda take murɗa kan mutane, ta yi ƙoƙarin raba kan wannan da raba kan wannan, don ta yi ƙoƙarin kar su samu haɗin kai, don kar su yaƙe ta su ƙarfi. Haka za ga tana yi a duniya. Waɗannan ta zungure su a ƙasa ɗaya, sai ta raba kan waɗannan mutanen, domin duk wanda yake so ya nasara a kanka, to.
To na farko, in ya shiga gidanka, raba kan 'ya'yanka zai, ko ya raba kan gidan, domin idan akwai haɗin kai, to a nan ne za a tunkari yadda za a yi nasara a kanka. Mu duba mu gani, duk in ka karanta tarihi na ƙasashe manya-manya irin su Amerika, irin su Rasha, waɗanda su ne manya a duniya, ka duba yadda suke ƙoƙarin raba kan wato ainihin ƙasashe. To sun sanya waɗannan, a Fir'auna ya sanya waɗannan mutane shi'an, ai firakan fi kidmati, ya sanya su ƙungiya ƙungiya, ko waɗannan mutane wajen yi masa hidima, waɗannan su irin wannan aikin, waɗannan su irin wannan. Sannan wa aghara bainahumul adawatu wal baghdha, sannan ya ƙoƙarin jefa ƙiyayya da gaba tsakaninsu, saboda har abada kar su samu haɗin kai yadda za su iya kwatar 'yancin kansu. To haka ya irin wannan tsarin mulkin nasa, yasa za ga duk wanda yake mulki yake gasa jama'a kuma ya bar tsarin Allah, zaka ji ana yana mulki irin na fir'aunanci. Li Allah tattafaqa kalimatahu, yayi haka ne ya sa gaba da kiyayya tsakaninsu, saboda kar kalmar su ta zama ɗaya, su samu haɗin kai. Yastad'ifu ta'ifatun minhu, ya kuma raunatar da waɗansu jama'ar daga cikin waɗannan jama'ar tasa, su ne Banu Isra'ila. Yuzabbihu abna'ahu, bayan wahalar da su da yake da sa su bauta da wahala, to sannan yana yanka ƴaƴayensu maza wanda aka haifa. Wa yastahayi nisa'ahum, kuma sai ya rayar da ainihin ƴaƴansu mata. Abinda ake nufi da rayarwa a nan, sai ya bar su da rai. Shi ya bai da ikon kashewa ko rayawa, amma da yana barin su da rai ba tare da ya yanka su ba. Saboda haka yastabiqina yastabiqihinna ahya'an, yana barin ƴaƴa mata din a raye. Liqauli ba'd al-kahana lahu, saboda wato magana ta wani ɓangare na bokayensa, sun bayi labari suka ce anna mauludan yuladu fi bani Isra'ila, cewa akwai wani abin haihuwa da za a haifa namiji a cikin Bani Isra'ila, ya kuna sababan zawali mulkika. Sai suka ce masa wani ne, wani ɗa za a haifa namiji a cikin Bani Isra'ila, wannan ɗan kuma shi zai zama sababin gushewar mulkinka. To kaga an daga hankalinsa. Duk mai mulki baya son a faɗa abin da zai kawo gushewar wannan mulkin nasa, sai ya ɗauki mataki iya abin da ya ga zai iya, sai dai abin idan ya fi ƙarfinsa. Saboda haka wannan shine abin da aka yi magana akan cewa dalilin da yasa yake yanka ƴaƴayensu maza, yake kuma barin ƴaƴansu mata. Innahu kana minal mufsidin, lalle Fir'auna ya kasance yana daga cikin mabarnata, bil qatali, ta hanyar kashe ƴaƴan waɗannan Bani Isra'ila da wani aikin da yake aikata na tabargaza. To amma sai dai waɗansu malaman sun yi magana akan cewa abin da yasa yake wato ainihin yake yanka waɗannan ƴaƴaye, ko kuma ta hanyar yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa wajen yanka ƴaƴayen nasu, bokayen sun gaya masa. To amma kuma su Banu Isra'ila su ne waɗanda yake raunatawa, ƙabilarsa ta Kibɗawa 'yan gata ne, saboda shugaban ƙasa nasu ne, saboda mai mulki nasu ne, ba a wahalar da su. Duk wata wahala ta bauta Bani Isra'ila ne suke yi. To a wannan lokacin sai ya zamanto suna ta yanka ƴaƴaye mazan, ana ta yankawa, ana ta yankawa. 'Yan majalisar nan ta Fir'auna suka ce, kai, ranka ya daɗe, ya kamata a yi tunani a cikin wannan abin da ake gabatarwa, domin yanzu waɗannan mutanen yanka mazajensu ake, ana barin 'ya'ya mata. To idan ya zama 'ya'ya mazan kuma sun ƙare, tunda idan suka yi ƙaranci za su ƙare, to aikin nan na bauta da ake yi zai dawo kuma kan babu mata, ba za su iya ba. Sannan mu kuma 'yan gatan, to aikin zai dawo kanmu. Saboda haka ya kamata, ranka ya daɗe, a duba wannan constitution ɗin a yi matsari. To ana aka yi zama, aka yi tsarin mulki, aka tsara cewa to ya kamata a yi wa wannan constitution ɗin gyara. To daga nan sai aka ce to an ɗauki shekara-shekara, idan an yanka mazaje a wannan shekarar, to shekara mai zuwa kuma shekarar hutu ce, ba za a yanka su ba sai wata shekarar. To haka dai za mu tarar a cikin wato ainihin bayanin shekarar da ake tsallake, to a shekara aka haifa Annabi Haruna, saboda Annabi Haruna ya girma Annabi Musa da shekara guda. To shi a shekarar da ake tsallakiya, to Annabi Musa shi ba a haife a wannan ba, sai aka haifa Annabi Haruna. Shekarar kuma da ake yanka 'ya'ya, shi kuma ya zo a wannan shekarar shi Annabi Musa. Saboda haka iya sa Allah madaukakin sarki da yake gaya masa a cikin wata sura, da yake tuno masa ni'imominsa da kuma inda yake nuna masa jarrabawa da ya masa, daga ciki an lissafo har da an haife ka a shekarar da ake yanka mutane. Saboda haka shine Ubangiji Ta'ala yake cewa innahu kana minal mufsidin. Sai Allah ya ce:
ونريد أن نمن الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa nuridu an namunna alal ladina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Ubangiji ta'ala ya ce lalle mu mun yi nufin an namunna alal ladina stud'ifu fil ardi, mu yi baiwa akan waɗanda ake raunatarwa a bayan ƙasa, su ne Banu Isra'ila, wa naj'alahum a'immatan, za mu sanya su mu ba su abubuwa guda biyu, za mu sanya su jagorori, zama su ne shugabanni, sannan kuma wa naj'alahum alwarithin, sannan kuma za mu sanya su magada. To malamai suka yi magana a nan waɗannan abubuwan guda biyu, yadda Allah madaukakin sarki ya alkawari ga waɗannan Banu Isra'ila, ya ce ya yi wannan ne yana nufin zai yi baiwa ga waɗannan da ake raunatarwa, su ne Banu Isra'ila, sannan zai sanya su shugabanni, kuma ya sanya su daga cikin magada, za su gaji ƙasar Misra duk da wannan wahalar wadda ake musu da bautar musu da su da ake. To idan suka yi haƙuri suka ba Allah, to ƙasar za ta dawo kuma a hannunsu. To yasa Allah madaukakin sarki a nan malamai suka ce a immatan da Allah ya ce su ne jagorori, ma'ana shugabanci. Wannan shugabancin ba a samun shugabanci sai an samu abubuwa guda biyu, ma'ana sai an sami yin haƙuri, kuma sai an samu bin Allah. Sai an samu me? Sai an samu haƙuri, sai an samu kuma bin Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa waje alnahum a'immatan yahduna bi amrina, sai Allah ce me? Lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Allah madaukakin sarki ya ce mun sanya su jagorori, shugabanni, wato ainihin waje annahum a'immatan yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane zuwa ga umarninmu. Lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri da wahalhalun duniya da ƙalubale da za su gamu da yi a matsayinsu na wanda suka tsaya wa Allah, talauci ya hafe su, tsangwama ta hafe su, dukkan wani abin zai shafe su a bayan ƙasa a matsayinsu na suna bin Allah. Sannan kuma wato ainihin Allah madaukakin sarki ya ce wato suna lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinu, saboda sun kasance sun yi imani, sun sakankance a bisa wato ainihin ayoyinmu na Alƙur'ani, sun yi imani da su. Saboda haka a wannan lokaci ya suka samu jagoranci. To a ƙarƙashin wannan ne malamai suka ce duk wani shugaba a duniya ana buƙatar sa da waɗannan abubuwan guda biyu. Na farko sai ya zama mai haƙuri, domin shugaba za a zage a bayan gidansa, a zage shi a gaban gidansa, a kushe shi, a gaya masa magana, amma ba a buƙatar ya tanka, ya ji ya kamar bai ji ba. Wannan tsari ne na shugabanci. Duk shugaba ana so ya zama wannan, kuma ya masa abin da ya kamata, ya ɗau mataki, kuma ya ce kawai babu komai a ne. Haka tsarin shugabanci yake. Mun ɗan tsunguye wani abu a baya akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake akan haƙuri. Da haka duk wani shugaba ya sani, lokacin da aka ce kai ne shugaba, ko shugaban kashi aka ce kai ne shugaba, to akwai wanda kuma suke ma hasada akan wannan abu. Akwai wanda suke kallon wannan abin da aka baka na shugabanci wani abu ne, su suna buƙatar wannan gurin, ko ba kai ake so a gani a gurin ba. Da haka to sai ka yi haƙuri, za a yi ma jafa'i, za a faɗi duk wani abu na ƙalubale a kanka. Saboda haka sai ka yi haƙuri. Duk wanda ya haƙuri kuma zai kai ga inda ake so a kai. Sannan kuma wa kanu bi ayatina yuqinun, su kasance suna imani da ayoyin Allah, su tsaya akan tauhidi da kuma karantarwa ta ainihin kitabu wa sunna. Duk wanda yake son shugabanci to ya tsaya lalle ya samu karantarwa ta Qur'ani da sunna. Zaka ga in yayi haƙuri da dukkan wata cutarwa, domin za a karanto masa tarihin mutanen da suka gabata, wanda suka bi matsayi, suka bi kuɗi, suka bi wato ainihin dangantaka, amma Allah madaukakin sarki ya basu da suka yi haƙuri suka sha wuya. Allah madaukakin sarki ya sanya su daga baya, ya ba su jagoranci, ya ba su wato ainihin shugabanci. Sannan Allah madaukakin sarki suka ce da ya magana wa naj'alahum alwarithin, za mu sanya su su zama sun gaji ƙasar Misra. Allah ya yi wannan alkawarin kuma ya tabbata. Allah ce wa awrathna alqaumal ladina kanu yustad'afuna masharikal ardi wa magharibaha allati barakna fiha.
Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. A cikin Suratul A'raf ko Ubangiji ta'ala yayi magana akan wannan gadan da ya gadarwa bani Isra'ila duk da wannan wahalar da ake, su ne 'yan bauta, su ne 'yan ɗauko itace, su ne 'yan wahalhalarwa a gidan Fir'auna, amma da suka yi haƙuri, Allah maɗaukakin sarki ya ba Annabi Musa annabta. Ya gayi bayan an hallaka Fir'auna, an gadar musu da ƙasar Misra, sun zama su ne jagorori a wannan ƙasa. Saboda me? Saboda wannan haƙurin da suka yi. Wa awrasna alqaumal ladina kanu yustad'afuna, Allah ya ce muka gadarwa da mutanen da ake wato raunatarwa. Nan ma Allah madaukakin sarki ai cewa yayi wato ainihin wana munna anna wana ridu anna munna ana alladhina stud'ifu, waɗannan da ake raunatarwa. To Allah ya ce mun gadar da wannan ƙasa ta Misra zuwa ga waɗannan waɗanda yustad'afuna, wanda ake raunatarwa, an gadar musu da mashariqal ardi wa magaribaha, tun daga mahudar rana har mafaɗar rana, allati barakna fiha, wadda muka yi albarka a cikinta. Allah ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila, kalma kyakkyawa ta tabbata ga ainihin bani Isra'ila. Sai Allah ce mi? Bima sabaru, saboda hakurin da suka yi. Sun yi haƙuri saboda azabtarwa da aka dinga musu. To dole dan adam yana so ya kai ga wani mataki sai ya yi haƙuri. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun, Allah ce muka dammare, muka ragargaje, muka yi azaba ga Fir'auna, wa ma kanu ya'rishuna, da abin da suka kasance suna aikatawa a bayan ƙasa na barna da tabargaza. Saboda haka kenan kaga a nan Allah ya tabbatar da wannan abun. A wata sura kuma Allah madaukakin sarki ya yi magana akan cewa ya gadar musu da ƙasa, cewa menene? Allah madaukakin sarki ya ce kam taraku min jannatin wa uyun ko wa na'amatin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin wa kadhalika wa awrasnaha qauman akharin. Allah madaukakin sarki ya ce wannan ƙasa da suka rayu a cikinta da manya-manyan gidaje da gonaki da lambuna da kayan ni'ima na jin daɗi na alatu da Allah ya kawo ruwan wannan da suka shiga, Allah ya tsinna ƙasar da su a cikin wannan ruwa. Lokacin da suka ƙi yin imani, Allah ya hallaka su. To nawa ne suka bari? Kam taraku, nawa ne suka bari a wannan gari nasu na Misra, a wannan ƙasa tasu, min jannatin, na daga gonaki, wa uyun, da idandunan ruwa, wa zuru'in, da shukoki na kayan lambuna da kayan morewa rayuwa, wa zuru'in wa maqamin karim, da kuma gidaje na isa na alfarma, wa na'amatin kanu fiha faki, da ni'imomi waɗanda suke gonaki da kayan jin daɗi waɗanda suke a na alfahari da jin daɗi. Allah ce kazalika wa awrathnaha qauman akharin, ko banu Isra'il. Ubangiji ta'ala ce haka muka gadawa da banu Isra'ila. Kaga Allah madaukakin sarki alkawarin da yayi na zai gadar musu da wannan ƙasa ya tabbata. Allah madaukakin sarki ya gadar musu. Dama yayi wannan ne dan ya nuna. Sai Allah ya ce wa nuriya fir'auna, haka ne? Na'am. Yace wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard. Sai muka ba su tamkini a bayan ƙasa, ƙasar Misra da kuma ƙasar Sham, suka zamanto sun sami 'yancin kansu, ba fargaba, ba tsoro na waɗansu abubuwa da ake musu. Wa nuridu a na'am wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. Allah ce muka nuna wa Fir'auna da Hamana, shine wazirinsa, da kuma rundunarsu ta kafirai waɗanda suke wato ainihin suna tanadi a kansu azabtar da masu imani. Ma kanu yahzaruna, abinda suke jin tsoron ne, abinda bokayen suka gaya masa, ya yanka ƴaƴaye dubunnai saboda tsoron zuwan wannan abun haihuwar. Amma da Allah ya tahi nuna masa bai isa ba, sai aka haife ya a shekarar da ake yanka ƴaƴan, kuma sai aka hana a yanka yin, kamar yadda za mu tara a cikin kissa din. Sannan kuma da Allah ta nuna masa bai isa ba, sai Allah ya jefa san ɗan a zuciyar matarsa, kuma sannan ya zauna a gidansa, ya kwana a ɗakinsa, ya kwanta a kan shimfiɗarsa, ya ci abincin gidansa, kuma yake kula da shi da kayan sawarsa, kuma shine zai zama dalilin gushewar mulkin nasa. Dan ɗan adam ya san bai isa ya gujewa kaddara Allah ba. Duk abin da Allah ya tsara zai same ka, dubara ka kowayo, wallahi ba za ka iya tsire wannan abin ba. Ya kashe 'ya'yan mutane, ya yanka, tsoron zuwan wannan din dai.
Sai gashi kuma ya zo ya faɗo a gidansa, yana kwana a shimfiɗarsa, ya ci abincinsa. Yasa Allah ce mun yi haka ne don mu nuna Fir'auna da Hamana da rundunarsu wato ainihin abin da suka kasance suna jin tsoron nan, ay yakafuna min al-maulud alladhi yazhaba mulkihum ala yadayhi, wanda suke jin tsoron idan ya bayyana ɗin nan an haife shi zai zama dalilin tafiyar mulkin Fir'auna a ta hannunsa. To kuma gashi ya faru din. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa auhayna ila ummi Musa. Allah ce mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. To anan ma malamai sun tattauna wani irin wahayi ake nufi anan, domin idan aka ce wahayi, tunaninka zai tafi irin wanda mala'ika yake zuwa wa mutum a matsayin annabi a kawo masa sako. To shine malamai suka tattauna anan. Malam ya ce wahayin ilham shine wahayi ne na ilhama, a cusawa mutum abu kawai a ransa ya ji wannan abun kawai ya aikata shi, au manam, ko kuma wahayi a cikin barci, wanda wasu malaman suka ce wannan maganar abu korewa ce, domin ba wanda ake wahayi ta hanyar mafarki sai annabawa. Domin kai yanzu ko ni za ka iya yin mafarki kana kwance a ranar, watakila an yi sa'a babu ₦50 ɗin da za ka ba yaran gidanka siyo koko, sai ka kwanta barci. Kana cikin barci kawai sai ka yi mafarki, gashi nan ana ta ruwa na ₦1000 irin yar Abuja ɗin nan, tana ta zuba, tana ta zubowa. Ka ɗebo randar goro ta gidanka ka cika, ka danna, ka ɗauko buhu ka zuba, ka danna, sai ka ga abun kamar gaske. Kai ran nan ka sami yankan talauci. Kana farkawa sai ka buga aljihunka, sai ka ji ba sisi. A yi mafarki ne. To mafarkin annabawa ne kawai gaskiya, amma mafarki irin namu, ko ni ko kai ko wata ko su, to mafarki ne wanda shi yasa anan malamai suka koya cewa wannan wahayin da aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa ba na barci bane ba, ba na mafarki bane ba. Wakila waɗansu kuma malaman suka ce wahayin ilam, wahayi ne wanda yake na sanarwa. Arsalal malaku ilaiha ala nahwu takalimul malik lil aqra wal abras wal a'ma fi hadith al mashhur. Malam yace a wasu malaman sun ce a'a, mafarki ne na sanarwa wanda an aiko mata mala'ika ne, irin yanda aka aikowa da ainihin wa mai kora da wannan wato ainihin makaho wanda aka kawo a cikin kissan nan ta dogon hadisin nan sananne mashahuri wanda aka kawo a cikin Riyadus Salihin, wanda Allah ya jarrabe su su ukun nan duka suka ba da jarabawa, makaho ya ci jarabawa. To a wannan lokaci an kawo a cikin kisar an turo mala'ika ne ai ya zo ya musu jarrabawa, ma'ana ya zo kowanne daga cikinsu a matsayin suna talakawa, ya nuna musu me abin da suke bukata. Kowanne sai ya ce, makaho ya ce, ah, yo makaho akwai abin da yake bukata banda idan sai buɗe? Komai ana gani yi baya gani. Daga ƙarshe ya ce wannan ce matsalarka? Ya ce eh, a ɗaga hannu a addu'a. Aka ɗaga hannu aka yi addu'a, idan makaho ya buɗe. Me kake bukata? Ya ce yana buƙatar akuya. Aka ce to ga akuya nan, Allah ya sa mata albarka. Sannan ya tafi gidan wato ainihin mai kora, shi ma dai irin waɗannan duk bayanan, kowanne wannan aka bai saniya, wannan aka bai raƙuma, wannan aka bai akuya. Kowanne ya ce ka je Allah ya bata albarka. Saboda haka zuwa wani tsawon lokaci kowa daga cikinsu ya zama alhaji. Tsawon lokaci kuma ya dawo a siffar irin yadda suka ya gamu da su a wannan sa'ar. Lokacin tuna an manta, kai in ka ce alhaji ma ya yi makanta ya ka ci duka, saboda fadawa sun samu. Saboda haka a wannan lokaci kuma ya dawo kowanne a siffarsa, ya zo ya nuna yana buƙatar taimako, ya ga za su tuna da irin halin da suke ciki a da, kuma yanzu Allah ya ba su dama za su ainihin taimaka. To kaga a wannan hadisin idan mun duba, mala'ikan ne ya zo a siffa irin ta mutum. To shine wasu malaman suka tattauna suka ce wannan wahayin da aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa, mala'ika ne ya zo mata, irin mala'ika wanda ya zo wato ainihin zuwa ga waɗannan al'aqra wal abrasa wal a'ama a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Wa gairu zalika mimma rawa min takalimi mala'ika annas min gairi nubuwa. Da wasu hadisan da aka kawo cewa mala'ika yana yin magana da waɗansu mutanen ba ta hanyar kuma annabawa bane ba. Domin wato ainihin daga cikin sahabbai an sami Imran bin Husayn wanda mala'ika ya magana da shi Kuma ba annabi ba ne shi. Saboda haka to wannan malamai dai sun tattauna wannan wahayi ne aka zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, amma magana mafi rinjaye ita ce an yi ilhamar abin ne, an cusa mata a cikin ranta. Ba mala'ika ba ne bai zo mata, ba kuma wato ainihin a cikin barci ta gani ba. Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Mahaifiyar Annabi Musa nan shine wanda aka haifa, ko kuma shine abin haihuwan nan wanda ake ambatawa, wanda Fir'auna ke jin tsoro kar a haife ya zama mulkinsa ya gushe, wanda bokaye suka gaya masa. Saboda haka walam yash'ur bi wuladatihi gairu uktihi. Saboda haka lokacin da aka haife shi babu wato ainihin wanda ya san cewa an haife a wannan lokaci banda yar uwarsa. Sai aka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarsa an ardihi, idan kin haifi wannan ɗanaki ki shayar da fa iza kifti alaihi, amma idan kin ji tsoro fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa ya a cikin teku. Wala takhafi, kar ki ji tsoron wannan dan in kin jefa ya a ruwa zai nitse ya halaka. Wala ta hazani, kuma kar ki bakin ciki da rabuwa da wannan dan naki, domin uwa da ɗa. Allah sai ya ce inna radduhu ilayki. Allah ya ce mun miki alƙawari za mu dawo miki da ɗan naki zuwa gare ki. Wa ja'iluhu minal mursalin, kuma Allah ya ce alƙawari na gaba kuma mun yi alƙawari ɗan naki za mu sanya shi daga cikin manzannin Allah. Kaga wannan wani abu ne wanda wato ainihin yake kwantar da hankali, amma sai mai imani zai yadda da wannan. Saboda haka a wannan lokaci, kamar yadda ne bayani a baya can, cewa ita mahaifiyar Annabi Musa, Fir'auna bayan an yi shawara da 'yan majalisa an daga shekara-shekara ba a yanka mutane, tare da shawarar cewa idan ba bani Isra'ila suka kare to bauta za ta dawo kan Kibdawa, su kuma su ne 'yan gata tun su suke da gwamnati. Saboda haka sai aka karɓi shawara aka ce a yanka su a shekara guda, wannan shekara kuma ba ta yanka ba ce. To shekarar da aka haifi Annabi Haruna, shekarar ba a yanka mutane, amma da shekara ta zagayo sai aka haifi Annabi Musa, to a shekarar kuma ana yanka mutane. Fir'auna a kwamitinsa na shugabanci sai ya naɗa wato ainihin wakilai mata wanda suke zagaye gida-gida. Duk gidan da aka ga mata mai ciki, idan an ga wannan mata tana da ciki za a yi mata rijista, kamar yadda kuke yi Malam Ali likitoci, akwai rijista masu ciki. Saboda haka za a zagaya duk matar da aka tana da ciki za a rubuta ta a cikin rijista. Wai duk dai dabara ce kar ta haihu, wai ba a sani ba a haifa abin da ba a so. Saboda haka a wannan lokaci sai ake yin rijista. To da Allah ya tahi nuna musu ba su isa ba. Mahaifiyar Annabi Musa da ta samu wannan cikin nasa, cikin bai ma nuna alamar akwai ciki ba, balle ma wani ya gane akwai cikin ma a ɗau sunanta a cikin rijista. Kuma lokacin da ta haifi wannan ɗan, duk duniya ba wanda ya san ta haife he ƴar uwarsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ƴar wato ainihin ƴar uwar Annabi Musa ɗin, ita ce kawai ta san da wannan haihuwar. Allah ya ɓoye kayansa saboda yana son ya nuna wa wato ainihin bayi cewa duk abin da ya so ya kasance, ma kana ainihin wa ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah ya so ya kasance sai ya kasance. Ko ana kirbawa a turmi, ko ana muzuru ana shaho, in ji Bahaushe ko. Saboda haka duk wanda Allah ya mai rabon ganin baɗi zai gani ko ana kirbawa a turmi. To wannan shine fa aka yi ana. To saboda haka a wannan lokaci da ta haife dama Allah ya gaya mata, ya ce ki shayar da wannan ɗa an ardi'i, idan kin haifa to ki shayar da ɗan, amma fa idza kifti alaihi, in kin ji tsoron wani abu zai samu, watakila ai kaza gayowa tunda mutane za su ka zuwa gidanku a ganki da ɗa namiji, wani abu ya faru kuma ya faru da ɗan naki, to fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa a cikin teku. Wala takafi, kar ki ji tsoron wannan ɗan in kin jefa zai halaka ya barki kenan. Wala ta hazani, karki bakin ciki da rabuwa da wannan ɗan. To sai aka ce idan ka duba cikin Bin Kasir sai ya ce lokacin da ta haifi ɗan, a wannan lokaci sai aka zo aka sa mata akwatu, aka buga mata wani akwatu. Wannan akwatin sai aka yi masa himfuda a cikinsa mai laushi, sai ta ɗauki ɗan sai ta ainihin saka a ciki. Idan ta ɗauko ɗan tana ba shi nono ko tana kula da shi, in ta ji motsi a gidan wani zai higo baƙo wanda take tsoron kar ya gani cewa ta haifi ɗa kuma ɗan namiji ne, a kai bayani gidan Fir'auna a yanka ɗan. Sai ta yi wuf, sai ta ɗau wannan ɗa sai ta jefa a cikin akwati sai ta rufe. Haka ta dinga yi, wani lokaci ta je ta saka ya a cikin wato ainihin bakin kogi, kuma sai ta ɗaure wannan akwati da igiya don kada ruwa ya ja ya tafi. To haka ne malamai suka dinga kawo maganganu, amma dai waɗansu malaman sun ce a ba haka ba ne ba, don akwai labarai wanda suke Isra'iliyat ne, wanda za a ga kawai ana samu ne daga gurin Banu Isra'ila ya abubuwa suka faru.
Kuma idan ka duba a cikin littafin Isra'iliyat wal Mawdu'at fi kutubul ainihin fi kutubut tafasir al-qadim wal hadis, wanda wani malami ya rubuta, zaka ga akwai bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haddithu an bani Isra'ila wala haraja, ku karɓi hadisi daga gurin bani Isra'ila ba laifi. Labarin da aka samu na Isra'iliyat, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wala tukadhibu wala tusaddiqu, kar ku gaskata su kai tsaye kuma kar ku karyata su. Da haka ka tsaya tsakatsakiya. Idan ka ga wata maganar akwai matsala, to ka ƙyale kawai. Allah ya ce kaza, bai bayyana ya abin yake ba, tsaya haka, kar ka shiga wani halin. To saboda haka wannan shine abin da ya faru da mahaifiyar Annabi Musa. Allah ya ce mata idan ta ji tsoro za ta shayar da wannan ɗanata. To a cikin wannan tafsirin Malam Abubakar Gumi ya kawo gwargwadon yadda wannan mata ta wato ainihin shayar da wannan ɗanata. Da haka a wannan lokaci ta shayar da shi, aka ce har wato tsawon wata 3. Yake cewa fa arda'atu salasata ashhur la yabki, baya yin kuka. Wa kafat alayhi, amma sai ta ji tsoro kada wani abu ya faru a kan yi. Fa wada'atu fi tabut, sai ta saka ya a cikin wato ainihin akwatu an dakhili munhadin lahu, kuma a cikin wannan akwatu aka yi masa shimfiɗa mai laushi saboda kada ya samu matsala. Saboda haka wa agalaqatu, sai kuma ta kulle wannan akwatu. Wa alqihi fil bahr Nil, sai ta je ta jefa ya a cikin wato ainihin kogin Nil, ta wurgahi, domin dama umarnin Allah ne ya ce ta shayar da shi, amma ta ji tsoron faruwar wani abu ta jefa ya a cikin teku. In ta jefa ya, kar ta ji tsoro na cewa zai nitse ya halaka, kuma sannan kar ta bakin cikin rabuwa da ɗan. Allah ya mata alƙawari ya ce inna radduhu ilayki, lalle mu za mu dawo miki da ɗan, kuma waja'iluhu minal mursalin, kuma za mu sanya shi daga cikin annabawa. To shikenan, yanzu tunda faifai ne, naga da yawa mutane din basu makara ba saboda muna bin faifan. To yanzu shikenan an saka ya a cikin akwatu, an kuma jefa ya a cikin teku, ya tafi, yanzu yana tafiya. To kuma yanzu a cikin wannan tafiya ƙoramar tana bi ta ƙofar gidan Fir'auna, ta nan take zagayowa. To yanzu bari mu je faifan ya aka yi, suwaye suka tsince.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
To Ubangiji ta'ala sai ya ba mu labari, ya ce faltaqatahu alu fir'auna, sai wato ainihin ma'aikatan gidan Fir'auna waɗanda suke akan aƙidarsa, su ne ƙibɗawa. Domin alu a nan ba tana nufin wai 'yan gidansa wanda ya haifa ba ko wanda ainihin suke zuriyarsa. A alu, kalmar alu tana ɗaukan wanda yake akan aƙidarka da irin abin da kake tafiya a kansa. To su waɗannan mutane na Fir'auna sai suka tsinci wannan wato ainihin akwati da aka jefa. Ga akwati nan yana tawowa, ga akwati nan yana tawowa, kamar yadda a cikin surati Taha Allah madaukakin sarki yace fa qazfihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil ya akhusu aduwwun li wa aduwwun la. Saboda haka Allah madaukakin sarki yace ki jefa ya a cikin teku, yana tafiya kuma tekun zai jefar da shi a gaba. Idan ya jefar da shi kuma, wanda zai ɗauka abokin gabata ne kuma abokin gabarka ne kai wanda kake cikin akwatin. Saboda haka shine Fir'auna. Da haka sai waɗannan mutane iyalan gidan Fir'auna sai suka ɗauki wannan abun akwatu suka tafi da fawada'u bayna yadayhi. Da suka je wajen Fir'auna sai suka ɗauka suka je, su ma ba su buɗe ba. Mun tsinto akwatu, to menene a ciki? A'a, ranka ya daɗe, bari a gani. Aka zo aka dire akwatu a gaban ranka ya daɗe, shine Fir'auna. Saboda haka wa fataha, sai aka buɗe, wa akhraja Musa minhu. Ana duba sai aka ga ai mutum ne, mutum ɗin ma kuma namiji. Wa huwa yamussu min ibhamihi labnan, babban ɗan yatsansa wato ainihin shine wato ainihin yasa a baki kamar nono yake tsotsa, kuma ga ɗa namiji, kuma irin wanda ake neman ne, kuma a shekarar da aka ce duk wanda aka samu a yanka ta. Saboda haka kaga anan wata jarrabawar ta zo. Saboda haka Allah ce li yakuna lahum aduwan wa hazana. Malamai suka ce wannan lamu din lamul aqiba ce, ba lamul ta'lil ba ce. Amma da aka yi wata murdawar, in ka duba Ibn Kasir, suka ce za ta iya zama lamul ta'lil din ba. Wasu suka ce lamul aqiba ce saboda aqibatul amr zai zama shine abokin mai ɗinsu, zai zama shine abokin gabansu wanda zai zama dalilin halakarsu. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai lamul ainihin amr din ce ma, saboda wato ainihin ai dalilin da yasa Allah madaukakin sarki yayi haka, Ai ya cusa musu ne dan dama hi Allah ai ya kaddara a kaddara wasa haka din ne dan ya zame musu abokin gabar kuma abokin halakawa ta ai Allah ne a cikin ikonsa. To maganganu ne na malamai masu ilimi. Saboda haka Allah ce li yakuna lahum, dan aqibatul amr, malam ma nan ya ɗauke ta a matsayin lamul aqiba, ya ce dan ƙarshen al'amarin ya kasance aduwan, abokin gaba, li yaqtula rijalahum, saboda ya kashe mazajensu, wa hazanan, kuma ya zame musu sakamakon samun bakin ciki, liyasta abu da nisa'ahum, ya ainihin a bautar da matayensu. Dan haka sai Allah ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Lalle fir'auna da hamana shine wazirinsa, wa junudahuma, da kuma rundunarsu, kanu khati'in, sun kasance lalle wato ainihin masu aikata sabo ne. Min al khati'a ay asina, sun kasance masu sabo ne. Fa uqibu ala yadayhi, da haka an musu azaba, an azabtar da su a hannun Annabi Musa a lokacin da Allah madaukakin sarki ya bayi annabta. To yanzu kuna bin mu a faifan, ina fata duk kuna tare da mu. To yanzu mahaifiyar Annabi Musa, Allah madaukakin sarki ya gaya mata cewa idan ta haifi wannan ɗa ta shayar da in ta ji tsoro ta saka shi a cikin akwati, ta jefa shi a cikin teku, kar ta ji tsoron rabuwa da shi, kar ta yi bakin ciki na rabuwa da shi, kuma kar ta ji tsoron zai halaka. Allah ce zai dawo mata da shi, kuma sannan ƙarshe zai mayar da shi manzo daga cikin manzannin Allah. To yanzu ta aikata haka, ta saka shi a cikin akwatu, ta jefa shi a cikin ruwa, kuma yanzu ya zagaya, an ɗauke shi a gidan Fir'auna, an buɗe kuma an ga ɗa namiji ne irin wanda ake nema. To me ya faru kuma a kansa?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
To kuna bin mu? Saboda haka yanzu ga ya tsince shi kuma an same shi ɗa namiji ne, Fir'auna irin wanda yake nema kenan. Yanzu me hukunci a kansa? A yanka. To sai matarsa abin da ta ce, wa qalat imra'atu fir'aun, sai matar Fir'auna ita ce Asiyatu bintu Mazahir. Saboda haka da ta aka ga wannan ɗa namiji ne, saboda Allah ya zubawa Annabi Musa kyau da kwarjini, saboda haka tana ganin sa sai Allah dama a cikin suratul Taha ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Allah ce sai muka jefa, wannan ita ce ake rubuta ta ina wala kaita ko maganin farin jini. Saboda haka ita ce wato ainihin ake rubutawa. Allah ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, Allah ce muka jefa mahabba, ita ce soyayya da ƙauna daga gare mu a zuciyar abokan gabar taka, sai suka ji suna son ka. Ana ganin sa namiji, hukuncinsa a yanka. Wa qalat imra'atu fir'auna, matar Fir'auna sai ta ce qurrata ainin li wa laka, wannan sanyin idanuwata ne da idan na gani zan ji daɗi, kuma kai ma farin cikin ka ne, domin ba su haihu da ni ba. Saboda haka tunda ba mu da ɗa da kai, a ƙyale shi. A sa an yanfa'ana aunar ta kiza walada, wataƙila za mu amfani wannan ɗan. Malaman tafsiri suka ce ita ta amfanu, domin daga ƙarshe ta yi imani kuma ta zama 'yar aljanna, tunda bata bar duniya ba sai da ainihin aka nuna mata gidanta a aljanna saboda imanin da ta yi da Fir'auna. Tun anan dama ta ce a sa an yanfa'ana, to wannan kalmar ta hukanta. Aunar ta kiza walada, ko kuma mu riƙe a matsayin ɗa, mu yi tabanni da shi, mu riƙe a matsayin ɗa. To a lokacin da ya kamar yadda malaman tafsiri suka kawo, ka san da yadda gida yake, in aka ce akwai namiji akwai mace, to duk da wanda kaji ana cewa dan kwali ya ja hula, to zaman lafiya ne ya kawo haka. Ai mun gane. Saboda haka duk gida zaka ga matar wani lokaci takan ba da umarnin da koda baka so sai ka bi dan a zauna lafiya. Ai ina fata mun fahimta. Yasa wani ya ce wai mijinta ce, wani ya ce wallahi tun kanta ce ma. Wannan gidan da ake cewa da mijin mijinta ce, matuƙar dai bai saki ka'idarsa ba, za a ga ana zaman lafiya, ba a cika rikici ba. Kin bani umarni na ba, ke ma in baki. To saboda haka Fir'auna ba a kan san ransa ba ya bar wannan ɗan. Saboda haka sai ya ƙyale shi dai, tunda matarsa ta ce a ƙyale shi, ranki ya daɗe, in ma hi ranka ya daɗe ne, to ita ma ranki ya daɗe shi. Saboda haka ta first lady ta ba da umarni, to dole aka haƙura. A sa an yanfa'ana aw nattakizahu walada, ko dai ya amfanar da mu shi wannan ɗa, aw nattakizahu waladan, ko kuma mu ɗauke shi a matsayin wato ainihin ɗa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa hum la yashkurun, ina amma su ina ba sani ba wato ainihin bi aqibati amrihim ma'ahu, ba san ƙarshen al'amarin ya zai kasance ba. Wannan da ake tsoron da shi din ne, shi din ne an kashe 'ya'yan mutane dubun ne an yanka su.
Saboda tsoron wannan ɗin kuma ya zo, gahi Allah ya hana a yanka. Da haka wallahi in kai imani da Allah, inna lillahi wa inna, in kai imani da Allah to kawai ka huta. Allah madaukakin sarki shine zai baka kariya daga dukkan wani abu da ake jin tsoro. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce ba san yadda alƙarshen al'amarin zai kasance ba. Wannan wa zalika sha'anu Musa wa wusulihi ila baiti fir'auna. To wannan shine sha'anin yanda wato ainihin Annabi Musa ya kasance da kuma saduwarsa zuwa gidan Fir'auna. Yanzu an jefa shi a cikin akwatu, an tsince shi, an buɗe a gidan Fir'auna, kuma an ga wanda za a yanka ne, amma an hana a yanka shi. To kuma yanzu menene wanda ainihin zai ci gaba?
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها، لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
To kuna tare da mu? Saboda haka yanzu gashi nan ya je gidan Fir'auna. So menene kuma yake faruwa a gidansu yanzu? Mun san yanda ɗa yake a zuciyar mahaifiya. Duk yanda ainihin aka ce wannan ɗa ne, to mahaifiya fa kullum tana tunanin ya ɗan nan nata yake. To yanzu Allah ya bata umarni, ta saka haya a akwati ta jefa. To amma fa yanzu tunanin ɗan nan take. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha. Sai aka wayi gari zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ba komai a cikin ta yayi tunanin ɗanta. Ba komai, ba ta tunanin komai. Tunani take wannan ɗanata yanzu gashi nan ya ainihin an jefar da shi, hannun wa zai faɗa? Ya zai iya faɗa hannun abokan gaba waɗanda suke su ne kibɗawa mutanen Fir'auna, watakila a yanka shi. Har yanzu ba ta samu nutsuwa ba. Za a iya ce maka watakila ta zauna ba ta iya barci, ba ta iya komai. Zuciyarta ta zama farigan, ma'ana zuciyarta ba komai a cikin wannan abun min masu wahu daga tunanin Annabi Musa. Ai min tafakkur fi shay'in suwahu, ba wani abun da take tunani banda tunanin ɗanta. Wal hadarat fa kasarata, ainihin aka ce in kadat latubdi bihi, hatta kusa wato ainihin ta bayyana, saboda abin yayi ƙarfi a zuciyarta, ta kusa ta zo ta kace ka jama'a ba ku ga wani akwati da ya taho ba fa yake zagaya ɗaya ne ba ciki. Allah ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun daure zuciyarta ba, mun sa mata haƙuri, ta danne zuciyar, ta kusa ta bayyana cewa ai ɗanta ne a cikin akwatin nan, ta zo ta ka cigiyarsa. To kaga da an samu matsala. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mun mata haka ne wato ainihin litakuna minal mu'minin, dan ta zamo daga cikin masu imani, wato almusaddiqina bi wa'dillahi, daga cikin masu gaskata da alkawarin Allah. Saboda haka ai Allah ya mata alkawari, ya ce inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Ki jefa hi, wala takafi wala tahzani, karki bakin ciki, karki samu damuwa, za mu dawo miki da dan kuma za mu sa shi ya zamo daga cikin manzannin Allah. To dan ta zamo daga cikin masu imani da wannan alkawarin da Allah madaukakin sarki yayi mata. To amma duk da haka fa, wa qalat li ukhtihi qussihi, sai ta gaya wa ƴar uwarsa, ƴar uwar Annabi Musa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙiyarsa ce. Sai ta ce qussihi, ma'ana tatabbu'ul asar, ki bi sawunsa, tafi ki bi ki ka gangane ki gano mana ina wannan ɗan ya fada. Hankalinta har yanzu akan ɗan yake. Saboda haka ki bi sawu, ki je ki gano wannan hannun ya fada, ya wannan ɗan yake, wannan irin halin yake ciki. Mu duba yadda mahaifiya take ciki. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin yana cikin Riyadus Salihin kuma yana cikin Sahih Bukhari. Wata rana an kamo fursunonin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga yadda wata baiwa, wato ainihin ɗanta, wannan ɗan nata, yadda ta ɗauko ɗan ta makalkale shi, tana wato ainihin riƙe da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbayi sahabbai, yake ce yanzu kuna ganin wannan uwar za ta iya jefa wannan, za ta iya ɗaukar ɗanta ta jefa a wuta? Suka ce a'a. Sai ya ce to Allah yana tausayi ga bawansa akan kai ya masa azaba sama da yadda wannan uwar take tausaya ɗanta. Allah yana son mu. Saboda haka mu duba mu gani yadda shafaka take da ƙauna na uwa. Sai ta gaya ‘yar uwarsa ta ce qussihi, ma'ana ki je ki bi baya, ki ka bibiyar sawunsa, ki gani a ina yake. Ai ittabi atharu hatta ta alami khabarahu, Ki je ki bi sawunsa, kina bi har ki san meye labarinsa. Fa basurat bihi an junubin, sai take kallon sa. Malamai sun yi fasara da yawa anan. Wasu suka ce fa basurat bihi, sai take kallon sa ta gefe, ma'ana a ɗauka ga can yanzu yana tafiya a akwatin a ruwa, ita kuma tana nan gefe tana hararsa ta haka. Wahum la yashkuruna, alhali su ba san ita yar uwarsa bace, ita kuma security take ta tafiya wancan akwatin, saboda idan ta nuna dan uwanta ne matsala ce za ta faru. Sai take tafiya ta gefe, tana kallon sa ta gefe, ida ta ga gashi nan yanzu ya zagayo, ya zo ta ƙofar koramar gidan Fir'auna, yanzu gashi nan an ɗauke mutanen Fir'auna sun ɗauke. Duk tana bibiya, tana kallon menene yake faruwa, saboda ta samu cikakken labari, mahaifiyarsa ta samu nutsuwa akan halin da ake ciki. Saboda haka take wato ainihin bibiyarsa an junubin, ta gefe, ai makanin ba'idin, wato ainihin iktilasan, ta ɓuya take ɗan rabewa, tana bibiyarsa, tana bibiyarsa daga nesa take hange. Amma wahum la shu'ur, su ba sani ba cewa annaha wato ainihin a taraqubu, ita tana bibiyarsa ne, tana son ta ga menene labarinsa. To yanzu ga nan an ɗauke ta gani, an tafi da shi gidan Fir'auna, tana ta bibiya, ta ga gahi nan an buɗe, an ga kuma namiji ne. Mahaifiyar, ai matar Fir'auna ta ce kar a kashe shi. Duk tana bin wannan labarin don ba san ita wace ce ba, tana ta bi. Saboda haka an ce kar a kashe shi. To shikenan, daga nan kuma wannan tun da yaro ne, ai jariri, shi kuma ba tuwo zai ci ba, a yaran ku kenan na yanzu ko, ba tuwo zai ci ba, ba shinkafa zai ci ba, ba koko zai sha ba, ba kunu zai sha ba, ba wani abinci da yake buƙata sama da nonon babarsa. To yanzu tunda sun ɗauke shi, za su amfani da shi. To yanzu ba su da kuma kwanciyar hankali sun samo matar da za ta shayar da shi nono. To shine kuma suke ta ƙoƙari a matan da suke kewaye da su, a yi ƙoƙarin a ga wace ce za ta sha da shi. Suka zo suka yi bayar wato ainihin nonon wannan tabahi, wannan tabahi, abin yaƙi. Ƙarshe dai ina suka ɗago a wata fassarar kamar yadda Ibn Kasir ya kawo, yadda suka fito har kasuwa ana cigiya, wa za a samu mai shayarwa wadda za ta shayar da wannan jaririn, a biya ta kuɗi. Kaga an to inda ake faɗar. To saboda haka sai Ubangiji Ta'ala ya ce wa harramna alaihi almaradi'a.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون؟ فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji Ta'ala ce wa haramna alaihi almaradi'a min qablu, sai muka haramta masa almaradi'a, ma'ana duk wata mai shayarwa, shayarwar da zai hata nono kafin wato ainihin zuwan ko dawo da shi wajen mahaifiyarsa. Kowace aka kawo nononta yana kama sai ya sha. Idan an kawo na wannan sai ya sha, in an kawo na wannan sai ya sha. Amma malamai suka ce a nan wa haramna alaihi, ai an haramta masa ne haramtawa ta kaddara kai ya kama nonon ya sha, ba wai in ya sha nonon wata ya zama haramun a gurinsa ba. Ba fahimci wannan? Domin ba duk inda kaga haramun haramun sunanta ba. Ai mun fahimta ko? Saboda haka haramci ne na kaddara cewa Allah ya hana shi, hanawa ce Allah ya hana shi ya kama nonon kowace mata, shi ne aka kira da sunan haramtawa. Allah ce mun hana iya kama nonon kowace mata kafin a da shi gurin mahaifiyarsa. Saboda haka kowace ta zo tana so ta samu kuɗi a gidan shugaban ƙasa, za ta zo ta shayar da ɗa, za ta samu kuɗi. Kai ka san tunda wannan jaririn sansa ake, kuma first lady ce take so, duk wanda ta yi nasara ta zama ita za ta shayar da wannan jaririn ta haye. Idan ta zo ta bayi nono sai ya ki, wannan ta bayi nono sai ya ki. Daga ƙarshe dai aka wato ainihin zo kowace mai hayarwa da ta zo bai kama ba. To a waccan ruwayar kamar da Ibn Kasir ya kawo, sai ya ce sai suka tafi kasuwa ake shela, wane ne za a samu mai shayarwa wanda zai shayar da wannan jariri? Amma a yadda wasu malaman kuma suka ce a'a, ita ai wannan yar uwar tasa bibiya take yi ai. Saboda haka tana bibiya har inda aka buɗe akwatin a matsayin ba a san wace ce ita ba, har inda aka zo aka tara mata aka ba shi nono ya ƙi kamawa. To a wannan lokaci faqalat hal adullukum, sai wannan ainihin yar uwa tasa sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, shin ni ba na shiryar da ku ba in nuna muku gidan waɗansu mutane waɗanda suke shayarwa wanda za su iya shayar muku da wannan yaron naku, kuma alhali in sun shayar muku da hima za su yi kai masa nasiha, suna iya lallahinsa ba zai yi kuka ba.
To wannan labarin aka ce ya ɗan ɗaga musu hankali, suka gaya aka ta san wannan labarin. Amma Allah maɗaukakin sarki kuma bai tona asirin ba, saboda Allah ya so ya kare kayansa ne. Domin ta ba da labari, ba zan shirye da ku zuwa ga wani gida ba wanda za su iya shayar da wannan ɗa, kuma in sun shiryar da, idan sun shayar da shi kuma za su yi kai mai nasiha, suna lallahinsa, ba zai kuka ba. Sai abin ya buga musu kai, suka ce ita ya aka ta samu wannan labarin? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki dai sai ya ainihin kare wannan al'amarin. Saboda haka bil irda'i wa ghairi wa hum lahu nasihuna. Fassarat, wato ainihin an fassara wannan jawabi ne da wato ainihin ta gaya wa sarki din. To da aka duba da haka sai aka ce to kawai babu matsala, ta je ta kawo wannan matar ta gidan da ake ga za ta iya shayar da wannan ainihin jariri nasu. Saboda kaga abin wato ainihin ya samu. Yasa Allah can a cikin surat Taha inda yake gaya masa sai yake cewa walaqad mananna alayka marratan ukhra iz awhayna ila ummika ma yuha an iqzi fi tabutu faqad fi fil yam. Ba hi ba ne ko? Yawa, sai wato ainihin faqad fi fil yammi falyulqihi al yammu bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Sai Allah ce iz tamshi uktuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'anaka ila ummika kai taqarra ainuha wala tahzan. Saboda haka kenan Allah madaukakin sarki a suratul Taha ma sai yake cewa daga cikin baiwar da muka yi maka ya kai Annabi Musa, lokacin da ƴar uwarka take cewa hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, bana ba ku labari ba in nunar muku zuwa ga iyalan wani gida ko mutanen wani gida wanda za su rena muku wannan yaron su shayar muku da shi. To saboda haka shine a nan Allah madaukakin sarki ya ba da labari. To bayan an yadda, sarki Fir'auna ya yadda akan cewa aje a samo wannan mata, sai Allah ya ce faradadnahu ila ummi, sai muka dawo da shi zuwa ga mahaifiyarsa, kai ta qarra ainuha. Allah ce saboda idanunta su farin ciki, ta ji daɗi da gamuwa da ɗanta. Wala ta hazan, Allah ce kuma kar ta baƙin ciki a wannan lokacin. Wali ta'alama, kuma dan ta san anna wa'adallahi haqq, lalle alƙawarin Allah da ya cewa zai dawo mata da ɗanta, inna raduhu ilaiki, ta san wannan alƙawarin gaskiya ne. Walakinna aksarahum la ya'lamu, amma sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa iya sanin wannan alƙawari na Allah. In Allah ya musu alƙawari zai zo, ba sa iya haƙuri su ga alƙawarin lalle ya zo. So da haka da Allah ke cewa alƙawarin Allah na za ta da kiyama, mutane ba su san cewa na alƙawarin na Allah gaskiya ba. Duk alƙawarin Allah in yayi to fa zai zo. Wannan matar da ta yi haƙuri, yanzu ga an dawo mata da wannan ɗan nata. Wali anna hazihi uktuhu, kuma sannan aka ce waɗannan mutane ba su san cewa wannan matar da ta zama 'yar jarida har ta zama dalilin dawowar ɗan zuwa ga mahaifiyarsa ta hayar da ba, ba san 'yar uwarsa ba ce. Domin idan da ta buɗe 'yar uwarsa ce, to an samu matsala. Sannan ba san wannan wanda za ta shayar da ɗan a biya ta kuɗi kuma mahaifiyar jaririn ce ba hallo nan ma duk wato ainihin ba su sani ba. Saboda haka sai aka ce fama kasa inda ha ila an faɗa natu. Saboda haka sai ya zauna a wajenta har zuwa lokacin da ya isa yayi. To Ibnu Kasir ya kawo bayanin yadda al'amarin ya faru. Sai ya ce lokacin da ta je, aka je aka to da matar, ita mahaifiyar Annabi Musa, aka zo da ita gidan ita first lady din matar Fir'auna, Asiyatu bintu Mazahir. Ana zuwa ana kawo jaririn, tana raba da nononta, kawai sai ya kama, kawai sai ya miƙe mus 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 mus, kawai yake sha lafiya lau, nono daɗi kuma ƙanshin babarsa daɗi. Allah kenan. Sau da haka a wannan lokaci su gidan Fir'auna sai suka murna, saboda wannan ɗan nasu ya samu uwar da za ta shayar da shi, amma su ba su san mahaifiyarsa ba ce. Sau da haka sai matar Fir'auna ta ce to yanzu abin da za a yi, baiwar Allah, za mu sama miki ɗaki da gida a nan ki zauna, aika baki abinci, ki zauna a wannan gidan ki sha mana da wannan ɗan. Sai ta ce ai ba zai yiwu ba, saboda ina da miji, aure nake, ina da miji, kuma sannan akwai wasu ƙananan 'ya'ya da nake da su, sai dai in kun amince in tafi da shi gidana in shayar da. Kaga a nan tunda buƙata suke kuma ɗan ya samu nonon da zai sha, kawai sai suka ce to an amince mata ta koma ta je ta riƙe wannan ɗanata a gidan. Saboda haka ake bata abinci, aka yi alkawari da ita nawa za a biya ta, kullum dirhami dinari ake bata. Ɗanta ne ya dawo, tana jin daɗi ta sha da nonanta, dama ba ya an biya ta kuɗi ba, amma kuma sai an bata kuɗi kuma na wannan abin da aka yanka, saboda tana shayarwa da wasu ɗan a matsayin su suna ganin ɗansa ne. Lokacin ɗansu ne, lokacin da ya gama girma aka yaye shi daga shayar da nono, to wannan lokaci kuma sai ta ɗauka sai ta mai da gidan Fir'auna, ta ce to ga ɗanku yanzu ya girma ya fita daga shan nono. Saboda haka shine aka karɓe shi a wannan lokaci, sai ya zauna a gidan wato ainihin Fir'auna a wannan lokaci. To a wannan lokaci ne ma har kamar yadda wannan sura ta kawo, ita ce suratul Shu'ara, A wannan gurin ne Fir'auna yake wa shi Annabi Musa gori: "Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin." To yasa aka ce gori aiki ne na kafirai. Ka kiyaye duk abin da kai mutum na alkhairi, kar ka goranta masa, kar ka goranta masa. Yasa Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tubdilu sadaqatukum ko bil manni wal adha." Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku bata aikin ku na gari da gori da kuma cutarwa. Duk wanda kai aikin alkhairi, tunda dan Allah kai masa, ko ya bata ma rai wata ran, kar kai ma gori. To wannan kuma matsala tana nan a zamanin haka take faruwa da masu dukiya da 'yan siyasa da kowa. Duk lokacin da mutum ya ma wani abun alkhairi, don haka tsotsai kuma ka bata masa rai, ko ya fito wata jam'iyyar kai ka tafi wata, to a lokacin kuma dama ta samu, a kaga wani butulu, mun goye mun yi masa kaza, mun masa kaza, yanzu kuma ya guje mana. Duk abin da aka yi ma wani bai san an yi ba ma sai an goranta. Don dai dan Allah kai, in kai wannan to ka bata ladan wannan abu ne. Haka idan mai kuɗi ne kai wa wani wani abu na alkhairi, to ko ya bata maka rai, wannan ka bari, wanda kai dan shi ya gani wannan abin da ya kuma kar ya ja ka goranta ka bata aikinka. Gori yana bata aiki. Haka mace, mijinta yana iya samun kansa ba da komai, rayuwa ta yi rayuwa yanzu, a musamman a wannan yanayin da ake ciki, yadda ma mutane suke cewa tunubiya ko haka sunan zamanin. Saboda haka to wannan tunubiyar da ta guri take gurza kan mutane yanzu, kada mai gida yanzu ya fada a cikin kwari ya sha wahala, ke kuma Allah ya sa kasuwancin ki yana juyawa, wata rana ki ɗauki nauyin buɗe bakin gidan ma. To wata rana kuma idan ransa ya ɓaci, ai ranki ya ɓaci, ya ɗan ɓata miki rai, ki zo ki ɗauko ki tai masa gori. Yanzu ban da namiji ma dai da wani abin nan yake, yanzu gidan nan ji nake tunda aka fara azumin nan ni nake ci da gidan nan, ni nake kawo kayan ruwa ne, to kin ɓata aiki, babu lada a gurin Allah. Saboda haka gori yana ɓata wato ainihin al'amari. Da haka a wannan lokaci shine Ubangiji Ta'ala yake cewa a wannan lokaci ba sani ba, aka dawo da shi gurin mahaifiyarsa, alkawarin Allah ya cika, tunda Allah dama ya mata alkawari, yake cewa wato ainihin wannan ɗanaki wa auhayna ila ummi Musa an ardihi. Saboda haka fa idza kifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Yanzu alkawari guda ya cika, an dawo da shi wajenta, to kuma gaban idan kisa ta tafi, to kuma zai kai matakin da zai zama manzan Allah din. Alkawarin da Allah ya dan nata zai zama annabin Allah. Allah madaukakin sarki ya cika mata wannan alkawarin nata. Da haka duk alkawarin Allah da cewa idan dan adam ya bi Allah yayi haƙuri, Allah madaukakin sarki zai fidda ni daga cikin halin kunci ya kawo su cikin halin sauƙi. To dan adam ya ci gaba da yin haƙuri, zai ci gaba da yin haƙuri, Allah madaukakin sarki zai wato ainihin taimake. Da haka Ubangiji Ta'ala ya ba mu labari. To yanzu ɗa ya girma, ya daina shan nono, ta dawo da shi gidan Fir'auna. To lokacin da ya girma kuma me ya faru? Sai labari ci gaba.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Ubangiji Ta'ala ce walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai matuƙa wato ainihin ƙarfinsa ya kawo, shine malamai suka ce anan ya kai shekara 30, waɗansu kuma suka ce ya kai shekara 40, kowa dai da irin maganganun da ya abin da ake nufi ya kai tsarar ya isa duk wani abin da maji ƙarfi zai yi zai. Saboda haka a wannan lokaci wastawa, kuma halittarsa ta gama daidaita, ai istawa fi kalqihi wa sara kahala, ya zamanto cikakken wato ainihin maji ƙarfi wanda ba wani abin da zai iya gagararsa. Wataƙila ma idan ya suru irin waɗanda in suka suri wato ainihin buhun dawa za su daga ko na masara su kaɗai su kai ka, ya kawo ƙarfi dai ba wani abin da zai iya gagararsa. To Ubangiji Ta'ala ya ce ataina hukuman wa ilma. A wannan lokaci shine muka bahi wato ainihin hukuman. To a wannan fassarar malamai suna kaucewa wani abu guda. Akwai malaman da suka fassara ataina wa hukuman wa ilma, suka ce mun bahi hukuman shine annabta, wa ilman kuma muka bahi wato ainihin littafi, muka hukuman shine littafi, wa ilman kuma muka bahi annabta. To amma wasu malaman suna kaucewa wannan fassarar saboda ayar da za ta zo ta gaba, saboda abin da ya faru da shi ba annabi ba zai aikata wannan abin ba, yasa suka kauce. Ko Malam Abubakar kuma anan bai fassara da haka ba. Abin da ya magana yake cewa a ataina hukuman, sai ya ce hikimatan, sai muka ba hikima, duk abin da zai zaka ga akwai hikima a cikinta. Wa ilman kuma sai muka ba ilimi, ai tafaqquhan fil umuri wad dini, sai muka ba fahimta cikin al'amura da kuma addini, qabla an yaba asanabiya, tun gabanin ya zama annabi. Kaga anan wannan abin da malam yayi, domin ba za ka iya fahimtar abin da malamai suke kaucewa anan ba sai ayar da za ta zo da za mu karanta a gaba.
Na kashe wannan bakin ɗan da yayi. Kaga annabin Allah ba zai aikata haka ba. To shi yasa malamai suke kaucewa, saboda kar a ce annabi ne wato ya kisan kai a wannan lokaci ba tare da umarnin Allah ba. To shi yasa a nan suke cewa Allah madaukakin sarki ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa, yayin da ya kai tsara ƙarfinsa, ya halitta ta daidaita, ataina wa hukumar, muka bayi hikima, wa ilman, kuma muka bayi wato ainihin tafaqquhan fil umur, muka bayi fahimta a cikin al'amura, wa din, kuma muka bayi fahimtar addini tun kafin a turo a matsayin annabi. Wa kadhalika najzil muhsinin. Allah ce kamar haka ne, kamar yadda muka sakankawa Annabi Musa, najzil muhsinin, haka muke sakankawa dukkan wani mai kyautata aikinsa yake yi dan Allah. Wal ihsanu, abin da ake cewa ihsani, huwa fi'lun aw tarkun lillahi wahdahu. To menene ihsani? Abinda ake cewa ihsani shine ka aikata wani abu ko ka bari dan Allah, ba dan wani abu ba, ba dan tsoron wani ba, ba dan neman burge wani ba. Wannan shine ake cewa ihsani, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Wannan hadisin da muka karanta jiya, muke malaman hadisi suke ce masa hadisul Jibril. Daga cikin tambayoyin da mala'ika Jibril yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce akhbirni anil ihsan, ba ni labari abu sa ihsani. Sai ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sai ya ce menene ihsani? Sai ya ce masa ihsani shine ka bauta Allah kamar kana ganin Allah da ƙwayar idanka, domin kai da yaƙinin zuciyarka da imaninka, in kai baka ganin Allah da ƙwayar idanka, to yi fa Allah yana ganin ka duk inda ka buya, duk inda ka buya. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, dan ba abin da yake buya a gurin Allah a sama ko a ƙasa. Saboda haka to wannan shine ihsani. To kuma Allah madaukakin sarki yayi alƙawari lalle zai sakankawa masu ihsani. To malamai ma a nan suka tattauna, malaman tafsiri suka ce ihsani kahi biyu ne, kahi biyu ne ihsani. Akwai ihsani ta ɓangaren Allah madaukakin sarki, akwai kuma ihsani ta ɓangaren ababen halitta. Ihsani ta ɓangaren Allah madaukakin sarki tsakanin bawa da Allah shine bawa ya bautawa Allah da tsantsan tauhidi da ikhlasi, ba dan wani ya ba, ba dan burge wani ba. Idan da zai zama a wani guri ko a wani gari da ba wanda ya san yadda yake bautar Allah a garinsa, haka zai a can. Yadda zai yi a nan, idan ya tafi Lagos ko wani guri, ba za a ga kawai ya zama kuma ga ya san Allah da yake a garinsu shine a wancan garin. Ya yi ihsani kenan. Da haka ya bauta Allah kamar yadda ya zo a hadisin wannan, anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sannan ya zo a cikin ayan Alqur'ani a matsayin ihsani tsakanin bawa wato ainihin da Ubangiji, shine Allah madaukakin sarki in ce inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah baya bata aiki na wanda suka yi ihsani cikin ayyukansu. Ihsani kuma tsakanin bawa da bayan Allah, ƴan uwa abokan halitta, shine kyautatawa mutane cikin abin da ya kamata, wajen ba da dukiya ka taimakawa bayan Allah masu ƙaramin ƙarfi, wajen yin duka wani abu na ihsani, hatta wajen magana. Allah ce wa qulu lin nasi husna, in za ku yi magana ku faɗa wa mutane alhusna, ita ce magana mai kyau. Allah madaukakin sarki a wata ayar bayan ya yi magana cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard, ya ce uiddat lil muttaqin. Sai ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina anin nas. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Kaga kenan wannan ihsanin wani ɗabi'a ce da ɗan adam yake aikatawa tsakaninsa da ababen halitta. Ku yi gaggawa zuwa ga samun wata aljanna wadda faɗin gidan mutum ɗaya a aljannar kamar faɗin sama da ƙasa. Ka zauna ana faɗa da kai akan cin iyakar danga, duk shekara in za a sake danga, ya wannan ya ɗaga magirbi, wannan ya ɗaga, ka yi gomin gida, ka yi haƙuri ba Allah. Za ka samu aljanna gidanka kai kaɗai za a baka kamar faɗin sama da ƙasa, amma fa ba ga kowa ba. Sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin, Allah ya tanadinta ga masu jin tsoronsa. Inda an bari haka sai in ɗaga hannun ce ni ne, kai ma sai ka ce kai ne. Sai Allah ya faɗa usaf ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su waɗannan masu jin tsoron Allah ɗin su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fis sarra'i wad dharra, cikin halin yalwa da kuma halin babu, cikin halin kunci akwai da yawa su bayar, cikin halin kaɗan ne da wahala tsunguya ya wannan dai su bayar. Wal kazimin al gaiza, su ne wanda idan an yi musu abin da ba daidai ba, ba sa kullan wani a zuci, sai su haɗiye wannan fushin. An yi musu abin da ya kamata su ɗauki mataki, amma sai su haɗiye fushin. Wal afina anin nasi, akwai wanda idan kai masa abu zai riƙe a cikin zuciyarsa, ba zai ɗau mataki ba, amma bai yafe ma ba. Ku fahimci wannan bayanin. Wani ba zai iya yi cewa wato ainihin ya yafe wannan abun ba, amma kuma ba zai ɗau mataki ba, za a ga ya riƙe.
Tunda ransa zai ɓaci a gefe ma zaka ji na wallahi tallahi tsakanina da wani ko zan ka kabarin sa yana ci da wuta ba zan yafe maka. Akwai masu irin wannan tafargazar. To sai Allah yake cewa su ne waɗanda al'afina anin nas, su ma suna yafewa mutane in an musu abu da ba daidai ba sai su ce je ka an yafe ma. Ɗabi'a ce wannan mai kyau, yafiya ko tsakanin kai da matarka, in tema ba daidai ba yafe mata, mijin ke miki ba daidai ba yafe masa, ɗan ka ma abu ba daidai ba ya tabbatar yayi baba ya haƙuri yafe masa. Haka ake buƙata, zaman ka da makwabcin ka ba daidai ba yafe masa. Wannan yafiyar da muke kallo muna renawa ɗabi'a ce ta shiga aljanna. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbai, suna zaune kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna nan sai yake cewa yanzu za a ga dan aljanna ta nan. Sahabbai suka kura ido, kowa yanzu aka ce dan aljanna zai bullo ya za a ga waye. Saboda haka sai aka ga wani sahabi ya to, shi bai ma san zancen da aka yi ba, ya zo ya zauna, suka kura ido suka kalli wannan mutumin, eh dan aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce dan aljanna. Gobe da tai sai ya sake nuna wani gurin ba na jiya ba, sai ya ce ta nan kuma za a daga dan aljanna. Hallo sai aka ga wannan mutumin na jiya da shi ne. Kai wani sahabi, sahabbai fa su haka suke, duk abin da suka ji an ce za a higa aljanna, kowa ne dan aljanna ne, to sai sun yi tafakkuri, sai sun bibiye su ga wai wani hali yake ya zama dan aljanna. Ba irin mu ba ne, kai yanzu an faɗa aikin yin aljannan ba, ba za ka iya yi ba, ba ka iya yi, balle a ce ɗabi'ar wani ce hali. Wani sahabi ya ce ina buƙatar zan bi ka gidanka, za mu zauna da kai, zan yi bakunta a gurinka, ba abincinsa yake so ba. Wanne hali yake yi na aiki na addini wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bushara dan aljanna ne. Saboda haka da ya zauna a gidansa ya yi bakunta, idan dare yana tunanin mutumin nan kwana yake yana sallah, sai ya ga yana ta yara baccinsa. Idan rana ta ya ɗauka zai ga yana ta yawan yin azumin nafila, sai ya ga mutumin yana cin abincinsa. Kai daga ƙarshe dai mutumin ya ce kai bawan Allah zan koma gida, ni ba bakuntan nan da na zo ba wata bakunta na zo ba, so nake in ji wai kai wani irin sirri ne tsakaninka da Allah. Saboda mun zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a majalisa, ya nuna guri kaza ce dan aljanna zai bullo muka kai ne. Da gari ya waye aka ce tanan dan aljanna zai bullo muka kai ne. To yi ne nake neman wannan sirrin, dan Allah ina buƙatar ka ga wani irin hali gare ka wanda har kake sa rai wannan dalilin yasa ka zama dan aljanna. Sai ya ce to ni gaskiya ba yawan sallah na fi kowa ba, ba kuma yawan ibada na fi kowa ba, amma ni ina da wani hali guda ɗaya, ban taba kwana da wani a zuci ba. Ban taba kwana da wani a zuciyata dan yayi mun wani abu an kulle hin ka jin hawinsa ba. Safaya nake tafiya da ita ma ta afuwa. Idan ka yi mun laifi ka ce wane yafe mun, sai ce tun dadewa an yafe ma, tun dadewa dama ina da safayar hakurin da yafiyar. Ba kawai mun kawo wannan labarin ba ne ba kamar na BBC. Kun fahimci labarin. Wanda yake da irin wannan ciwon na riko, wanda yake da wannan ɗabi'ar ta riƙe mutane a zuci, to ya cire ta, ba ɗabi'a bace ta masu higa aljanna. Shine Allah ce wal kadhimin al gaiza wal afina anin nas, masu yafiya ga mutane. Sai Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah madaukakin sarki yana son masu ihsani. Shine muhallin shahidin da ya kawo mana. Allah yana son masu ihsani ga mutane, kyautatawa, ka kyautata mutane da kuɗi, ka kyautata musu da abinci, ka kyautata musu da magana da iya mu'amala. Domin wani wallahi in kuɗi zai baka ko ya ɗau kayan abinci ya baka, in ka zo ka tarar da shi summa a basa wa basar, in ka yi nufin kai kwana ɗaya wallahi ba za ka wuni ba, domin in fada fuska ta fita tabarma. Zai yi ma abin da ya ga ainihin to, amma dai bai saki fuskarsa ba. Ai ka gane, in ka niyyar dadewa sai ka ce to Allah ya ba mu alkhairi. Ai ba haushe da gaske ya ce shimfiɗa fuska ta fita tabarma. Idan ka zo gurin mutum ya saki fuska ya ma bushashatul wajhi, ya saka ma fuska aka yi wasa da dariya, ai a nan ma sai a ja ka har a je ɗaki a zauna. Amma a nan a tsaye aka ɗan ɓata rai dai, to nan ɗin aka yi an to mu tafi ɗaki, a ce a nan ma ba komai ake kenan, sai an jima. Ba saki fuska ba, ba a baka dama ka daɗe ba. To shine Allah madaukakin sarki ana yake cewa lokacin da ya kai matuƙa a halittarsa ta daidaita, muka bahi wato hikima kuma muka bahi ilimi, wa kazalika najzil musinin, haka muke sakan kawo mai kyautatawa. Amma sai malam ya bayani ana ya ce karkace Allah ce kazalika najzil musinin, haka muke sakan kawo mai kyautatawa. Annabi Musa da ya ihsani ya kyautata tsakaninsa da Allah, Allah annabta ya bahi. Kai ma karkace in kai ihsani ka kyautata kai ma annabta Allah zai baka. A'a, Allah zai baka ihsani gwargwadon abin da ya dace da kai. Mun fahimci wannan ba? Muna da lokaci mana. Na'am, to saboda haka sai wato ainihin za mu shiga sabuwar kisa wadda kuma tana da tsawo gaskiya. Shine muke ganin za mu datse a nan gurin gaskiya, saboda bayanin yana buƙatar a ce ba mu ɗauko yau mun datse kuma gobe mun ɗora ba. Da haka a nan ne za mu nake ganin ya kamata mu tsaya da wannan kissa da abin da muka karanta. Kuma a cikin wannan kissa za mu ga mun fahimci waɗansu abubuwa masu yawa.
Waɗanda muka karanta a cikin wannan wato ainihin karatu na kisar Annabi Musa alaihi salam tare da Fir'auna. Saboda haka za mu ga masu mulki haka suke, masu mulki haka suke. Duk lokacin da suka samu waɗansu suna ƙarƙashinsu, to ƙoƙari suke sai sun azabtar da su, kuma sun yi ƙoƙarin nuna wato girman kai a kansu da ƙoƙarin farraka kansu da azabtar da su. Amma idan Allah ya so ɗaukaka wannan waɗanda ake azabtarwa ɗin, idan suka yi haƙuri, akibar al'amarin kuma sai Allah ya ɗaga wannan wanda ya haƙuri ɗin, kuma ya dawo shine abin sha'awa, kuma ya dawo wannan ɗin da yake ma azaba ya dawo ƙarƙashinsa. Wannan wani abu ne wanda yake faruwa a duniya a aikace, muna ganin sa. Da haka abin da ake buƙata a cikin harka ta addini, kullum ka zamo akan gaskiya, akan riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ka zama mai haƙuri. Shi haƙuri yana da wahala, amma kuma ƙarshen sa yana da wato ainihin daɗi. Yasa hatta lada da Allah zai bayar a lahira, cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ta yi kadai ku sani Allah yana cikan kawa masu haƙuri ladan su, kan fatowa kawai yake.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
To arama zai kawo mana ayoyi da za su ba da shaida. Sai Allah ya ce wa jaza'un bima sabaru jannatan wa harira. Ita kuma ayar ta ɗauko bayani wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sai Allah ya ce fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Sai Allah ya ce wa jaza'un bima sabaru, sakamakon hakurin da suka yi, dukiyarsu suka nema suka ci da mutane, ba sa neman su gode musu, ba sa neman sakamako a gurinsu. Sai Allah ya ce wa jazahum bima sabaru, sakamakon abin da suka yi na haƙuri, suka ɗau dukiyar suka taimaka masu ƙaramin ƙarfi, ba sa neman su gode musu, ba sa neman su ba su wani sakamako, a gun Allah suke nema. Allah ya ce sakamakon hakurin da suka yi, wato Allah madaukakin sarki ya ce jannatan wa harira. Allah ya musu ainihin sakayya da gidan aljanna da tufafin alharini wanda aka haramtawa musulmai maza su sa a nan gidan duniya. To arama da wata aya.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To ga wata ayar mai magana dai akan haƙuri. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru. To kaga abin yana da kama. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, sannan wa sabiru, sai aka ce ku dawwama akan yin haƙuri. Ba haƙurin na lokaci ɗaya ake so yanzu amma abin ka haƙura ba. Wa sabiru dum ala zalika, ma'ana ku dawwama akan yin wannan haƙurin. Wa rabitu, kuma ku yi riba, ku tsare kafa gurin da abokan gaba za su kullo. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tuflihuna, ko ka samu fala'a, ku samu gidan aljanna. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Ubangiji ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nemi taimako a gurin Allah bis sabri, da yin haƙuri, was sala, da kuma yin sallah. Inna Allaha yuhibbu sabirin, ko inna Allaha ma'as sabirin. Lalle Allah yana tare da masu yin haƙuri, domin sallah sai an yi haƙuri. Kana zaman zaman ka cikin kana kwaɗa bacci da asuba, sai as-salatu khairun minan nawm, wata lokacin sanyi ne, kana buɗe mayafi sai ka ji fi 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 ta taga iska tana yiwuwa. Kaga ba ya haƙuri ba, ba za a iya fitowa a yi sallar nan ba. Wata in ruwan ma baka ajiye a ɗaki ba, na kasko ne, kana raba shi a jikinka sai ka ji kamar kankara. To sai an yi haƙuri. Saboda haka ka tsaya ka ɗauki dukiyarka ka taimaki bayan Allah, kai sadaka, sai an yi haƙuri. Dukkan wani aiki na ibada wallahi sai an yi haƙuri. Saboda haka inna Allah ma'as sabirin, Allah lalle yana tare da masu haƙuri da taimakonsa. Allah yana tare da masu haƙuri da agajinsa da kuma ba su kariya daga dukkan waɗansu abokan gabansu. To ko iya waɗannan ma muka tsaya, ayoyin suna da yawa, yi arama wa gajiya zai kwakwalwa zai ta yi. Saboda haka ayoyin da suke magana akan haƙuri suna nan. Ga arama can waƙa sai yana ta magana, ai ya ga mun fassara ta ne. Allah madaukakin sarki yana wato ainihin magana innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai ana sakan kawa waɗanda suka yi haƙuri akan bin Allah, ladan da za a ba su a lahira wato ainihin ba tare da an yi lissafi ba, kan fatowa kawai za a ba su. Saboda shi haƙuri shine ɗaure zuciya akan bin Allah. Kuma sannan kamar wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya je ya tarar da wata mata a gindin kabari tana kuka saboda ɗanta ya mutu. Tana ta kuka, tana ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga baya bata san kowaye ba, sai ya ce, ya baiwar Allah, isbiri, ki yi haƙuri, ki nemi lada a gurin Allah. Sai ta ce, ilaika anni fa in laka lam tusabbi musibati. Sai ta ce, kai ƙyale ni, ƙyale ni, baka san abin da ya same ni mana wannan musiba ba yasa kake gaya mun haka. Bata san kowaye ba. Bayan ya tafi, lam ta'rifu, bata san shi ba. Sai aka gaya mata, aka ce, ke wannan da kika gaya magana fa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ji wani ciwo ya kama ta kamar sabon mutuwa. Sai ta je ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walam tajid indahu bawabina. A lokacin bata samu masu gadin ƙofa ba. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, ta same take cewa, ai kai haƙuri saboda ban san kai ba ne ba. Sai yake cewa, innama sabr inda sadamatul ula. Ai haƙuri a karan farko ake yi. Duk lokacin da abu ya faɗo ma a lokacin, to a lokacin kake yin haƙuri. Ba kai ka ƙi yin haƙuri ba kuma sai an turo ko kuma sai an gabza, an gabza, kaga an fi ƙarfin ka. An ce wani dan Allah ya haƙuri, kace ba zan haƙura ba, sai ka ji an yi sakar ma yar kashi, ka ji ka gigice, kaga wuta ta ɗauke. Sannan kuma so kake yanzu a lokacin ka ji wani ya ce kai haƙuri, wani ai haƙuri man, sai ya ce ba komai, na haƙura, Allah ya saka mu. Wannan haƙurin ƙarya kake, fin ƙarfin ka, wallahi ba dan Allah kai ba. Innama sabru inda sadamatul ula. Haƙuri a karan farko ake yin sa lokacin da abu ya zo, kana da dama ka ɗau mataki akan abu, kana da dama ka ɗaure mutum yayi ma laifi, kana da dama kai masa duk matakin da zaka ɗauka. Amma sai wani ya ce, wani da Allah girman ka yawo ƙarfin haka, da Allah ya haƙuri, Allah sai ya mai ma da mafi alkhairi, sai ka ce na haƙura. An san kana da damar ka ɗauki mataki sai ka ki. Wannan shine innama sabr inda sadamatul ula. To na ga aran ma yana nuna lokacin ma ya karasa har da wajen 47. Anan za mu tsaya. Abinda muka faɗa ya daidai, muna fata Allah ya ba mu lada tare da ku. Abinda muka yi kuskure wajen karatu ko bayani, muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara karya kafirci da kafirai da wanda suke taimakon kafirci. Anan za mu tsaya. Allah madaukakin sarki ya gafarta matattun mu da suka riga mu gidan gaskiya. Aran ma ya addu'a.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا.